Za a zuba musu da sauran abubuwa, amma ba don mutanen mu su karu ba. So ni ina ganin kuskure ne a jingina waɗanda sun ka riƙa yaƙi an haka ga galima, sannan a ce su kuma ba a ɗauki rayuwarsu ba an ka kakkaɓe. Ina biyar kafar yaɗa labarai, ɗaya daga cikin wanda at DG ne ko SSA ko whatever na gehen harkar sadarwa ne, ba na son in kama suna kada ɓaci ya biyo baya ko wani abu a ce wai ga abin da an kai, amma ita a gaskiyar magana yake kakaki da cewa ba a taimake su ba, ba a yi shirin taimakon su ba. So in dai waɗanda abubuwa suna tafiya, magana gaskiya wannan kuskure ne mai nauyin gaske.
To amma comrade, kafin ka ci gaba, ka yi wasu maganganu biyu zuwa uku zuwa huɗu na cewa akwai wasu 'yan wanka wanda za ka ga ƙila sun yi wanka ana gab da siyasa, sun riƙa ƙila appointment DG, maybe commissioner da sauransu, ba a masu appointment ba. Kana ganin shi Gwamna Dauda ya yi haka nan ne saboda so da yawa za an sha a gina gwamnati ko kuma waɗanda suka wahala, ƙarshe 'yan wanka sai su so su yi dominating? Ya sha faruwa a gwamnatota. Ina ganin shi yasa da ya amfani da wannan cewa waɗanda ga su an canja gwamnati da su, kuma ƙarshe kuma sun dawo, kuma ƙarshe an ƙara ba su appointment. Wasu ƙila waɗanda suka wahala wanda suke ganin ya dace a taimake su ba a ba su ba, number one kenan. Na biyu kuma 'yan kwangila. A tarihin jihar Zamfara suna faɗin cewa ba a taɓa samun kwangila ba wadda ingantatta, nagartatta, qualitatives, wadda za a gani duk inda aka kira wani injiniya ƙwararre zai ce yes, wagga ta yi. Kana ganin ba 'yan ƙananan 'yan kwangila 'yan jiha ire-iren waɗanda ayyukan da shi Dauda ke yi, kana ganin zai iya aiwatar da su? Na huɗu, cabal. Jihar Zamfara ta yi ƙaurin suna da irin akwai wasu waɗanda zaka ga idan ka samu mulki suna zuwa su yi da koko a wurinka, ƙarshe 'yan anshin shata ne su zo su ma fara ba su iya faɗa ma gaskiya. Kana ganin gayyato wasu a matsayin waɗanda ya yarda da su aminai ne ba shi zai sa su saita ba, saboda ba san wancan ba san wancan ba, za su yi abin da ya zo ya dace ne? Ina son ka an samu na wanga tambayoyi.
To, abu na farko da ka tambaya shine kamar 'yan wanka, gwamnatin da ke ci yanzu tun farkonta, tun ciyaman na Mafara Local Government, Honorable Yahaya Abubakar Yari, yana SA na Political Affairs, ya kwaɗi ƙarara ga midiya cewa sun rufe jirgin tuba daga nan sai bayan shekara 2. So babu wasu 'yan wanka da aka karɓa bale a ce 'yan wanka. A'a, waɗanda nake nufi waɗanda sun kai wanka, waɗanda sun kai wanka ana cikin guguwar neman kujerar mulki, su nake magana kansu. Wannan shi ne, ba wanka ba na yanzu, don ba wanda ya ji an buɗe ƙofa wancan ya ce na kata sai ƙwara guda guda can ka ji wanga ya zo ya yi. Amma gangami da an ka saba na gidan siyasa a ce adadin mutum kaza waɗanda an mabiyawa ne sun yi wanka mun baro jam'iyyar APC zuwa PDP, har yanzu gwamnati mai ci yanzu bata ba da wannan dama ba. Babu maganar yan wanka, ina maganar waɗanda sun ka aje inda suka samun kuɗi, inda ake kula da su, inda suke da daraja, suna hangen bari su bi ga gwamnatin, tunanin abubuwan da ya fita blueprint na campaign ɗin shi ya gamsar da su, sun ka aje adadin su da dama ba a yi musu wani abu ba, su nake magana a kan shi. Wannan na ɗaya kenan. Sai na biyu da kake maganar irin standard na kwangila, in aka ɗebo wasu kamar 'yan gida aka ba su, da ka kira ƙananan 'yan kwangila, category na 'yan kwangila kashi uku ne. Akwai manya kuma akwai su cikin Zamfara, akwai matsakaita akwai su cikin Zamfara, akwai ƙanana akwai su cikin Zamfara, akwai 'yan ajawo. Yau ko kai da ɗan jarida, in gwamnati ta yi niyyar taimakonka sai ta baka kilomita 100, kai tabba kai adda notification na contract, sai ka kira Centraco ko ka kira Ranches ko ka kira Malakat ka basu. In ka basu su saye gare ka, su baka 10% ɗinka. 10% ɗinka ya ishe ka ka ci abinci, kai ma wani welfare. In lokacin neman zaɓe ya zo ka sa kuɗinka kayan a baka kuɗi ka riƙa a yaƙi. Wannan kenan. Sai akwai tambaya ta gaba da kace cabals. Of course na yi magana kansu. Duk gwamnatocin da sun ka shuɗa sun yi, amma bai wuce ƙwara ɗaya ko biyu. Wannan inda ma madahun iko suke ta fita riƙe yake ga hannun cabal.
Kana ganin shi bayan haka nan ba ne ba dan a daidaita jihar? Saboda cikin jihar ga muke, kana jin yadda abubuwa ke faruwa na cewa an yi can ba daidai ba, an yi can ba daidai ba, kuma galibi 'yan siyasa ne waɗanda sun baka gudunmuwa, wanda ko da mutum kila ka bashi aiki.
Maybe ya ba da wata gudunmawa, ba za ka iya ci mutunci ba. Amma idan kai gayyato kila wani na away wanda kila ma shi masana akan abin da kana ganin ba zai fi bisa da a ba ɗan gida ba.
Shin in an ka gwada wanga an haga cin amana ta shiga, misali akwai plan A, B, C, D. Shin duk gaba ɗaya cikin 'yan jam'iyyar PDP waɗanda sun
Mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo inda muke ci gaba da tattaunawa tare da masana kuma 'yan siyasa. Wani lokaci muna gayyato malamai domin su farkaɗe muna abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara da siyasar jihar Zamfara. Kuma a karo na farko muna ansar baƙuncin Kwamar Nasiru Ahmad Adamu Zabarma, masanin siyasa kuma malami. Kuma zan iya cewa babu wanda bai san shi a jihar Zamfara ba, amma yau muka gayyato shi ba don komai ba don ya mana fashin baƙi akan abin da ke faruwa, abin da ya shafi harkar siyasa. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Za ku iya kama mu a shafukan mu kama daga YouTube, Instagram, TikTok da X. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam.
Ranka ya daɗe, kasancewar wannan shine karo na farko kuma kana da muhimmanci a abin da ya shafi siyasar jihar Zamfara, kuma ka sha halatta a kafafen yaɗa labarai kama daga na new media da kuma conventional media. Ya kake ganin kasancewar ka masanin siyasa a fagen siyasa, ya kake ganin irin gwamnatin da ta wuce da wannan gwamnati mai ci yanzu ta Dr. Dauda Lawal?
To, assalamu alaikum masu saurare gida da waje, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, sunana Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma, wanda shekarun baya na yi shirye-shirye daban-daban na electronic media, printed media da sauran wurare kamar yadda ya faɗi akan abin da ya jibanci siyasa. So wannan tambaya ta cewa ya nake kallon irin gwamnatin da ta shuɗa da mai ci yanzu, to bari in yi abin da Bature ke kira scorecard, in ɗauki kowane kati ɗaya bayan ɗaya sai a duba su bisa ga fuska ta siyasa. Sannan ko ina da nau ra'ayi, kasancewa gayyata ce wannan ta musamman in faɗi abubuwan da na sani, to zan yi balancing abubuwan nan in yi magana objectively, ma'ana ba tare da ra'ayi ba. Wanda ya yi abun ƙwarai a yaba a faɗi, wanda inda an ka samu illa a faɗi, saboda duka mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. In an same ka kana da kyau nan wani gehe sai an cin maka baki. Bari in ɗauke su in a tabular format, ma'ana in ɗauke su kan teburi haka na zana. Abu na farko shine in muka ce gwamnatin da ta shuɗa, muna magana gwamnatin His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa. In muka ce gwamnati mai ci yanzu, muna magana gwamnatin His Excellency Dr. Dauda Lawal. So a kowane hali in aka dubi abubuwa guda biyu, ya zama dole a yi adalci kansu. Bari in ɗauka daga farko, tunda gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ita ta fara shuɗawa kafin wannan ta zo. A gwamnatin Muhammad Matawallen Maradun zan faɗi positive abubuwa waɗanda na sani, kuma duk wanda a cikin jihar Zamfara in ya dube su ya san su kuma ya san haka ta faru. Abu na farko shine ya yi ƙoƙarin abun da ake ce ma human development, an gina mutane. Why? Because in mai saurare zai iya tunawa, gwamnatin Bello Muhammad Matawallen Maradun ta ɗauki ma'aikata na gehen siyasa ba masu permanent and pensionable appointment ba, adadin mutum 7,500, kama da kwamishina, I mean DG, sorry, SA, SSA, da mai gajeren wando da mai dogo da wanda suke kira mai ɗan kanwai wanda bai kai kawo ba na 50,000. Ana biyan adadin sama da mutum 7,500 albashi kowane wata. So in muka duba ta gehen economy, ma'ana tattalin arziki, duk inda ka biya mutum 7,500 ko sama ga haka ga wata, to tabbas tattalin arzikin wannan yanki ya ɗaga, saboda in ka auna akwai mutanen da ka ci bayan su, wani ba ma mata guda ba gare ba biyu ba, wani ko mata guda gare akwai ɗa bakwai, akwai ɗa shida, akwai ɗa biyar. So duka waɗannan kuɗaɗe za su koma ta an yi tallafa ma mutane domin su kare muradin iyalinsu da Allah ya kallafa musu. Wannan kenan ta gefen human development da aka yi. Abu na biyu wanda ba zan iya mantawa ba shine yanzu mai saurare in ya shiga gidan gwamnati, in ma bai shiga ba, in ka je a gidan gwamnati akwai gida ginanne wanda ka iya aje gwamna daga ko ina fito Najeriya ƙwara 19.
Wanda taron da aka yi ma ba da daɗewa ba na ƙaddamar da Community Protection Guard, CPG, waɗanda aka kira a Hausance askarawa masu riƙawa ta harkar tsaro, duk gwamnan da ya zo nan ciki aka sauke shi, babu wanda an kai hotel ko wani wuri. So in ka duba na an inganta gidan gwamnati. Cikin abubuwan da zan faɗi kenan na gwamnatin da ta shuɗa. Abu na uku, duk Najeriya 36 state, ba ina faɗi ba ne don ra'ayina, haka yake, babu inda adda State Assembly complex wanda ya kai na jihar Zamfara. Ga iya nau tunani ban san shi ba. Cikin ƙwaryar Gusau still, Dr. Nadama Hall da aka yi a cikin JB Secretariat an ba shi international standard, babu taron da ba a iya yi, duk wani abun da za a yi na duniya. You understand? Na huɗu, an ba matasa dama sun riƙe kujeru manya-manya na siyasa. Matasa, in nace matasa, ma'ana below the age kamar shekara ta 44, 40, 30 da ƙari haka zuwa ƙasa, an yi su daban-daban. Ko ba haka ba? Sannan in aka koma, akwai gehuhuka waɗanda aka yi irin infrastructural development, ma'ana haɗaka da tituna, an kwatanta, an yi abubuwa, babu ƙarya ciki. Amma in ka ɗauki negative aspect na gwamnatin, to sai ka dube shi ta fuskar yaran da sun ka ƙara WAEC da NECO, aka yi delay ɗin biyan kuɗin nan na makaranta, ba a biya musu ba, sun ka kasance sun zama stranded cikin ƙasa. To ita kuma wagga gwamnatin da ta zo yanzu sai ta ɗauki wannan credit ɗin ta biya wannan bashin, ya kasance yara sun samu dama sun ci gaba da karatunsu. An ɗebi yara an kai Cyprus, an kai China, I mean, what they call it, Cyprus, an kai Sudan, an kai ina, some African countries zai kamar huɗu ko biyar, da sunan su je su yi first degree, haɗa da medicine, pharmacies, engineering da sauransu. Yet gwamnatin da ta shuɗa, at last akwai kuɗaɗe na tuition fee da wasu ma accommodation waɗanda ba a biya ba. Ita waga gwamnatin da ta zo sai ta ɗauke wannan credit ɗin ta je ta biya. Ƙarshe ma Sudan inda an ka samu crisis, akwai waɗanda an kai transfer karatunsu sun ka ƙare ABU Zaria, wasu suka ƙare Usman Danfodiyo University Sokoto. Part of the credit da waga gwamnatin mai ci yanzu ta sake ɗauka shine ta iske bayan waɗannan da ta ɗauka, ta zo ta yaye su waɗanda sun ka ƙara medicine, lokaci guda an ka ɗauki aiki an ka ba su gaba ɗaya, sun ka zama doctors a cikin gari. So in ka duba wannan, kamar muna bugisa ne bugi taiki, akwai plus, akwai minus. In nan ya tashi plus, nan ya tashi minus. Shi yasa na ce tun farko mutum ɗan tara ne bai cika ɗan goma ba. Part of the credit da tsohuwar gwamnati wadda ta shuɗa ta samu shine ko da Bello Matawalle ya zo a gwamnati, ya iske gwamnatin da ya gada an yi recruitment ɗin da ba a taɓa yi ba, ma'ana an ɗauki mutum 1,400 aiki waɗanda sun kai undergoing rigorous process yadda kasan za a yi baka aiki a embassy ta America. Bayan an haɗu ward ward na primary sun yi interview, aka amin sun yi aptitude test, aka ƙare, aka ɗauki result ɗin nan aka kai ma National Assembly, National, I mean State Assembly, State Assembly ta tantance series by series irin processes. Daga ƙarshe kuma gwamnatin ta zo bata ba su aiki ba. Magana ta farko ta zuwan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ce waɗannan 1004 ɗin ya ɗauke su aiki, ya ƙara cikin aiki, is a credit shi ma gare shi, kuma abun a yaba ne, kuma a ce an gode. Ana cikin tafiya da gwamnati aka zo akwai abun da ake ce ma contract staff, waɗanda aiki ne na wucin gadi, shekara uku uku ake baka. Tunda inda aka hito a nan Zamfara muna da ƙarancin malamai ainihin 'yan jiha waɗanda suka karanci sciences, haɗa da mathematics, chemistry, physics da sauran abubuwa. Da aka zo aka ce an ba da umarni duk wanda contract ɗin shi ya ƙare wanda ba ɗan jiha ba, to a ebo 'yan jiha a cike da su. Sanadiyyar wannan NCE da ta zama cikin durowan mata aure shekara 4, 5, 6, 7 ta hito ga hili ta yi amfani, kuma suna nan suna cin abinci. An ka ɗauki mutane masu dama gaske, ba wai 'yan ƙwarori ba da yawa. So when you look at it, shi ma wannan is another credit. And in muka sake dawowa yanzu, akwai wani abu wanda bai shahi gwamnatin da ta shuɗa ba kawai, a'a, ya shafi har gwamnatotan baya. You understand? Ma'ana tun da aka kafa Zamfara ake ritaya, tun before Zamfara ake ritaya, amma mu yi limiting, mu takaitar da kanmu zuwa ga cewa lokacin da an kai Zamfara.
Ma'aikata da sun kai ritaya shekarun baya, waɗanda gratuity ɗinsu, malam, wasu sun mutu, wasu sun zama incapacitated, wasu na asibiti, wasu suna gida babu abin da za su iya yi. An ka haɗa jimla kuɗin da waɗanda sun ka aji aiki ka bi, an ka samu adadin biliyan 13 da miliyan 500. Ga maganar da nika da kai yanzu, gwamnati mai ci yanzu ta biya kusan naira biliyan 13. So wannan shi zai faɗa maka cewa nan gaba sai an kai in mutum ya aji aikin shi yau wanga watan, wata na ɗaya ko na biyu, ka cimma abinda haƙƙinka na sallama. In gida za ka yi baka da shi ka yi, in yara za ka aure waɗanda ka kasa aurawa ka aurat, in kasuwanci za kai ka yi, in aje kuɗinka za kai kana ɗauko su sanka sanka kana cin naman kaji har su ƙare ka yi, saboda kuɗinka ne. Shi Abba Ture ya kira hard earned money, ma'ana guminka ne, zuwanka ne, kai kan jiha aiki shekara 35 sallamar ka ci. So bisa ga wannan kwatanci, in ka auna ko ina akwai nan akwai can. Amma ƙarshen magana, ga gwamnati wanda ka ci yanzu, akwai wasu gehuhuka inda adda kurakurai su ma a siyasance, malam.
Kamar wanne?
Good. Na ɗaya, in wanda ke ji na ya kalla a social media, akwai adadin yare ɗimbin yawa waɗanda sun ka ɗaga takardunsu da Dr. Bello Muhammad Matawalle ya ba su SSA, ƙarami, matsakaici, babba, sun ka ɗaga suka ce su sun tattara takardunsu sun bi Dr. Dauda Lawal. Har inda yanzu ka magana ban ji wani shiri da an ka yi ba na mayan makalar waɗannan mutanen buki. Na ɗaya kenan. Akwai jigogin manyan 'yan siyasa waɗanda sun ka bar waccan tahiya zuwa yanzu, su ban ji ma su ma wani takamaiman shiri da an kai ba na accommodating ɗinsu da su duka. Na uku, in aka ce ana fitar da kwangiloli ga jiha, to akwai waɗanda muke kira indigenous contractors, ma'ana 'yan kwangila cikin gida. To amma ƙarshe ga iya abin da nake kallo, basic ayyukan da ake yi ga baki ɗaya ba indigenous 'yan kwangila ba ne, ba na cikin jiha ba ne, wanda yake ko shi ba zai yi boosting economy ɗinmu ba. Sai abin da ake ta faɗi da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, cewa an masu suna irin kamar external cabals na gwamnati mai ci, you understand, eh? Kamar irin SA kila mai kula da A, da SA mai kula da B, da SA mai riƙe madahun kuɗi, da memi da memi duka, sai an ka auna aka ga ba 'yan jiha ba ne. Abin da nake tambaya nan shine, shin babu 'yan PDP 'yan cikin jihar Zamfara waɗanda sun ka riƙa an kai wanga yaƙin an hakai? Saboda da SA A B C D duk cikin su runhunan zaɓe da an gare mu sama da 8,000 da ƙari, ban san runha guda ba da wani zai je ya je hakura in an kazo. Waɗannan mutanen dai da sun ka riƙa yaƙi su ne za a sake kawowa. Sannan S A A B C D, in ƙaddarar Allah za ta sa kuɗi su shigo su, abin da ya kama miliyan 1, 2, 3 har zuwa ko adadin nawa ne, kahin su ɓatar da 100,000 nan ne cikin jihar Zamfara, sai sun tura su gida an yi aiki. Su kaga jihohinsu da mutanen su can su suka karu, mu mutanen mu nan wurin abin da zai zo gare su kila sai dai dan sayayyar da za su yi na abinci, kayan masha'a, man da za a zuba musu da sauran abubuwa, amma ba don mutanen mu nan su karu ba. So ni ina ganin kuskure ne a jingina waɗanda sun ka riƙa yaƙi an haka ga galima, sannan a ce su kuma ba a ɗauki rayuwarsu ba an ka kakkaɓe. Ina biyar kafar yaɗa labarai, ɗaya daga cikin wanda at DG ne ko SSA ko whatever na gehen harkar sadarwa ne, ba na son in kama suna kada ɓaci ya biyo baya ko wani abu a ce wai ga abin da an kai, amma ita a gaskiyar magana yake kakaki da cewa ba a taimake su ba, ba a yi shirin taimakon su ba. So in dai waɗanda abubuwa suna tafiya, magana gaskiya wannan kuskure ne mai nauyin gaske.
To amma comrade,
Ga misali yanzu in ka ɗauki wanga kace shi an riƙe da madahun iko, ma'aikatar da ka kula da harkar bugun Abuja, ma'ana kuɗi, currency, shin wanda aka kwamishina wurin nan bai zama irrelevant ba? Bai da amfani. Ka fahimce ni? In za a yi to a duba wuraren da kaka iya ɗauka daban, amma ba sensitive wurare masu rai ba a ce waɗanga cabals ɗin. In ka auna gwamnati mataki uku ce: da kuɗi sun ka shigo daga asusun gwamnatin na tarayya, ko kuma kuɗi sun ka shigo daga wasu international donors, in suka sauka ga account ɗin gwamnati, next thing is ya za a fitar da su ta gehen ayyuka, ya za a fitar da su ta gehen welfare, ya za a fitar da su ta gehen salary da sauran abubuwa. So duka gaba ɗaya waɗannan wuraren lissahi ne. So in ka zo ka ɗauka ka ce a'a, wai dole tilas sai waɗannan external cabals ɗin, Malam, akwai matsala. Ba yiwuwa a ce duk faɗin Zamfara, mai 14 local government, mai mutum miliyan 4 da ƙari, mai ward 147, mai rumfa 8,000 da nishi, a ce duka kwata-kwata babu 'yan jam'iyya da ka irin waɗanga ayyukan da aka kawo. Shin su ba a mayar da buki? Abin da Bahaushe ya ce gaskiya ne, in kishiya ta yi abinci ta ba 'yar uwarta, ita ma ran da ta yi girki, mai da ramuwar abinci ga kishiya ya zama tilas, mai da buki ga wanda ya buki ya zama tilas, yabo da yabawa ga wanda ya yi abun a yaba ya zama tilas. Shine suka ce irin a good gesture supposed to ko kuma deserve to be reciprocated. In ka yi abun ƙwarai, a mai maka da abun ƙwarai.
To, kasancewar lokaci kuma lokaci na hararan mu, abu na kusa da ƙarshe ko kuma na ƙarshe. Comrades, kasancewar ka masani a fagen siyasa a jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya, menene makomar siyasar da take tafe a 2027?
To, ga iyakar Ga iyakar nau tunani ce, siyasar da ta tafe ta 2027 tana da huskoki daban-daban.
A tunaninka.
Na daidai, har yanzu bata fitar da huskar ta tsayayya ba. Canji take yi kamar chameleon, kamar hanwawa. In ta ba da green yau, gobe ta ba da blue. Yau ka ji an ce wanda a cikin jam'iyyar ga zai iya barwa, kamar yadda na kafa ga kafa yaɗa labarai ana faɗi, an ce gwamna mai ci yanzu na PDP a jihar Zamfara zai tuma ya koma APC. Ya hito da kai ne ya ƙaryata. SDP ta bullo. SDP gara ta bullo ta zo da abubuwa daban-daban. Ana tunanin ƙila ta ba da wata ma'ana wadda kuma daga ƙarshe tana iya ba da ba haka ba. Amma abun da ke iya faruwa a 2027, in ka duba rayuwa ga baki ɗaya, duk bayan shekara 10 sai an samu revolution, ba wai na zubar da jini ba, sai abubuwa sun canza daga yadda suke. Don haka ko gwamnatin jamhuriyar cikin revolution ta zo, revolution ɗin da an na gaba wanda aka ga iyaka hangina, matasa masu jini ga jiki irina, masu shekaru daidai irina da na ƙasa gare ni, suna ganin sun girma, sun yi ƙwari, lokaci yayi su hito su riƙe madahun ikon nan. Don ba ga banza ba Bature ya ce ko dai ka yi ma ƙasa aiki na shekara 35, ko in shekarunka su kai 60 ka aje don a ba wani dama. To, lokaci yayi na matasa yanzu su hito. Don haka ni da ka magana da kai ko a nan gidan tibinka, wannan gayyata ce taka, zan zo da wadda attau da kaina, ni zan kawo kaina a ƙarƙashin wata ƙungiya ta Concern Zamfara, masu kishin jihar Zamfara, youth, matasa 'yan uwana. Za mu fara programs inda an ka kira kuma aka kira za a ji shi kuma za a tabbatar da zai faru, na Operation Young Shall Lead, ma'ana a ba matasa dama su ma su riƙa mulki.
To amma kana ganin matasan da ake kira, na farko dai ba su da kuɗi hannunsu. Sannan na biyu kuma idan mutum matashi ya ɗauko siyasa ya ɗauka, sai da ƙarshe da matashi ake kare shi. Tunda sau da yawa za a ga wasu matasa sun fito sun yi yunƙuri, amma ƙarshe za a ga saboda ƙila waɗanda za su fita daga ambata, sai ƙarshe an kashe.
Shi yanzu in ana maganar matashi, in ka dubi wanga wanda secondary school ma 1996 ya kare, wanda ya fara career ɗin shi a zama ma'aikacin local government 1998, yayi chairman na NULGE a local government ɗin shi, yayi chairman na NULGE a state, president na state na NULGE, sannan ya zama rep zuwan farko, an ka sake na biyu 2019, Supreme Court ta ce ba da su ba, yadda 2023 ya kai. Ma'ana Abdulmalik Zannan Bungudu dukka in ka auna shekaru ne sun kai 45. To ka faɗa min menene yanzu wanda aka yi wanda babbai yi cikin matasa? In my understanding, 14 local government ɗin ga kwata-kwata Zannan Bungudu ya yi covering ɗinsu, because recently, ba da daɗewa ba, shekaran jiya jiya aka yi da ƙara compilation an ka gama biyan su. Waɗanda ke karatu a FUG ɗai, ‘yan Maru Bungudu inda an main constituency ɗin shi, ya ba da scholarship zuwa gare su miliyan 39.9, banda sauran developmental project. Iyaka tsakanin gonar Bakura da abin da ya Sakkwato makabarta ta cika, last month 17 million ya biya ta. Nan ba da daɗewa ba masallaci na 'yan Izala a Maradun local government 150 million ya yi renovating ɗin shi, banda sauran abubuwa daban-daban. Duk waɗannan sai a ce shi mata. Look, ina ƙara tabbata maka lokaci na matashi yayi. Wannan yaƙin Operation Young Shall Lead zai ɗauko huska kuma ba gudu ba ja da baya, za mu aji ƙafafunmu ga ƙasa, ba abin da zai hana mu yi abin da za mu yi.
To, comrade, da ƙarshe me saƙon ko ka saka da al'umma?
Ni abin da saƙo na na ɗaya shine 2027, in Allah ya ara mana rayuwa mun ka kai, a yi siyasa mai tsafta.
Babu ta'addanci ciki. A yi siyasa, a zaɓi ɗan siyasa bisa ga inganci da an ka auna shi na ya riƙa kaza kuma an amfana da kaza. A yi siyasa ba ta directly ko da yaushe mu yi tsaye uban gida da yaro ba, a'a, a ɗauko scorecard ɗinka. In ka taɓa rep, kace gwamna kaka biɗa, mi kai da kake rep? In ka taɓa state assembly, kace kana buƙatar zuwa rep, mi kai da kake state assembly? In baka taɓa state assembly ba, ka hito kace rep kake nema, amma ka yi director a federal government, da kake can mutum nawa ka kai aiki? Da kake can unguwar ka mi kan musu? Da kake can al'ummomin yankin ku, haɗa da addini da sauran al'amuran rayuwa, mi kai? Shin ka cimma matsalar ruwa, kace bari in kawo borehole yanki na in yi? Shin ka zo ka iske waɗanda ba su iya kai kansu asibiti, ka kai su? Shin ka ebi yara waɗanda uwayensu ba su iya sponsoring ɗinsu su yi karatu, ka kai su? Shin ka taimaki less privilege waɗanda ba a iya cin 3 meal ticket gidansu, ka ba su? Watan azumi da ya kama, menene kai na welfare wanda ka taimaka ma addinin Allah da shi? Waɗannan abubuwa su ya kamata mu auna bisa ga skelin adalci 2027, mu san dawa dawa za mu zaɓa waɗanda za su wakilci mu, mu samu wakilci mai inganci. Because in aka ce wakili, misali state assembly member, state house of rep, ba state ba, national house of rep da senator, gaba ɗaya ayyukan su irin gabatar da muradu da ƙudurori na yankin su. Shin waɗanda mun ka zaɓa suna yi? Mi sun kai? Ba su yi? Mi hana su su yi? Ba su iyawa ne? All these things so za mu auna bisa ga skelin adalci. Wannan operation da na faɗa maka na Young Shall Lead, ba za ka gano true colour ɗin shi ba sai mun fara, don ba magana ta bace kawai, concerned citizen ko kuma youth na jihar Zamfara suka kirkiri wannan, kuma zai fito ga iska ba da daɗewa ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, ko da shi kuke gani, lokacin da aka yi wannan shiri ya kawo ƙarshe, kuma inda muka tattauna tare da Comrade Nasiru Ahmad Adamu Narama, kuma kasancewar shi masanin siyasa ya ɗan tofa mana albarkacin baki shi ya ɗan tofa, domin san nan gaba insha Allah zai zuwa lokaci bayan lokaci domin faɗakar da al'ummar jihar Zamfara abin da ya shafi harkar siyasar Najeriya. Ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu, kasancewa akwai ɗimbin ayyuka a gaban ka, amma duk da haka sai ka zo ka saurare mu, za ka ba mu audience. Muna godiya.
Thank you so much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi